Yanzu matsalan Iran ɗin nan da aka zo aka fara yaƙi da Isra'ila, mun faɗi mawƙifinmu a wancan a baya saboda wata munasaba. Daga baya muka zo muka faɗi abin da yake shine waƙi. Goban kuma abu zai sake canza, gwargwadon abin da ya faru shi za mu faɗa. Amma kuma sai ka koma ka karanta tarihin shi a jiya da yau. Yanzu ma muna cikin watan Almuharram ba? Yau nawa? 8 ga wata. Yanzu in ka cire ɗaiɗaikun mutane, da masallacin nan cike yake lokacin da aka yi sallah, in aka gama sallah a tare ƙofar can da waccan da waccan, duk wanda zai fita daga masallaci, a ce a matsayinka na musulmi, na san babu wani musulmi da bai da labarin cewa al'imamu Husaini jikan Annabi Muhammad a watan Almuharram aka kashe shi ku? Inda na san yanzu dai yan Shi'a sun fara yawo da baƙaƙen kaya, sun fara ku? To duk wani wanda yake sa baƙaƙen kaya a yanzu, to sai ya ɗan dinga kiyayewa, saboda wallahi in suka ganka za su ɗauka ɗan uwa ne. Ko baƙar hula kake sawa a 'yan kwanakin nan, to ka ɗan kiyaye ta, dan wallahi in sun ganka za su ɗauka ko ɗan uwa ne. Kai, jami'an tsaro ma in an yi wani gumurzun, in suka ci karo da kai kana da baƙar hula ko baƙin wando, wallahi ɗaukar ka za su. So wannan nasiha ce wanda suke sa baƙin wando. Mala yawa, Mala Ali, sai a hankali. Ka tuna Malam Yahuza marigayi? Eh, kun tuna ai kasuwa ya je, Malam Yahuza wanda yake bin masallaci yana sai da memory da waye. Kasuwa ya je yana sai da memorin shi da waye da ƴan kwamfutar shi, da rigimar in shi a ta tashi a kasuwa. To a lokacin da rigimar ta tashi, an yi sa'a ga bakin rediyo yana yawo, ga bakin wando a jikin shi ko bakin kaya ne, 'yan sanda suka kama shi aka ji. Wallahi sai da aka je aka karɓo shi, sai aka ce shi ma ɗan uwa ne wa'ancan. Sai aka ce wai wannan kwamfutar tashi da gani daga nan yake tura sako zuwa Iran, wai rahotanni yake ɗauka da ita, daga nan yake tura sako zuwa Iran. Haka aka yi. Kuma ɗan uwa ne Ahlus sunna, bi yake masallatai masallatai, mutumin kirki, banda siyar da mewarurruka na malaman addini babu abin da yake, abin da fa yake yi kenan ba. To yanzu inda zaka ce masallacin nan yana ciki, ka ce a tare ƙofa daga nan a ɗiba, sai ka ce to kuma a fito da kuɗi, amma abin da muke so kawai yanzu, duk wani musulmi da ke gurin nan, kafin ya fita daga masallaci, muna so ka faɗa mana sunayen wanda suka kama al'imamu Husaini hannu da hannu suka kashe. Ya za a yi? Bari mu fara daga nan, adadin mutanen da ya yi nan kafin mu dawo nan. Nan dai na san akwai wanda za su iya faɗa, amma bari mu yi daga nan. Daga nan abin da ya nan ƙarashe. Dala, waye zai iya faɗa mana sunayen mutanen da suka kama al'imamu Husaini hannu da hannu suka yanka suka kashe? To me yasa mutane ba za su tambaye kansu ba, ya aka yi kisan al'imamu Husaini ya shahara amma masu kisan ba su shahara ba? Waye, ka tambaye kanka mana, kana musulmi, ta ya aka yi duk duniya take da labarin a watan Almuharram an kashe al'imamu Husaini jikan Annabi, amma ya aka yi ranar 10 ga watan Almuharram, ya aka yi masu kisan al'imamu Husaini wanda suka yi kisan hannu da hannu, ya aka yi sunayensu bai shahara a gurin mutane ba? Ya aka yi? Wannan shine tambayar da ya kamata a yi. To babban abin da nake so mutane su kai zuwa gare shi, na rantse muku da Allah, wanda ya san tarihin Shi'a a da, duk abin da muka faɗa muku yana faruwa tsakanin Isra'ila da Iran, kakkai mamaki, domin waɗanda a tarihinsu za su iya gayyatar ɗan manzon Allah su ce ya zo, kuma ai amfani da su a kashe shi, duk duniya ba wani mahaluki da ba za su iya yaudarar shi ba. Kuma ka je ka karanta tarihi, suwa suka gayyaci al-Imam Hussein yana zaune suka ci ya zo Iraki za su mai mubaya'a, kuma ya je aka yi amfani da shi da su aka kashe shi. Ka je ka bincika.
Ai ba mamaki ma watakila cikin 'yan kwanakin nan sai mun ballo karatun nan, mu zo mai bayani. Dama duk munasaba yadda ba sa gajiya duk shekara su zagaya da baƙaƙen kaya, domin ma ba za mu gaji ba. In shekara ta zagayo mu zagaya mu yi bayanin me ya faru. Eh, a'a, ba kanta ake ba, ba kanta ake ba. Abin da ya bayyana kenan muka yi hukunci. Kuma dama abin da muke jin tsoro su fara ya zama to ba da gasken suke ba. Kuma yanzu Allah da aka fara yanzu, ina makomar yaƙin take? Eh, Allah, yanzu da aka fara, ina makomar yaƙin take? Na ga an yi shiru. Eh, to mawqifin mu dangane da shi a kakka tsammani zai canza, wallahi ba zai canza ba har duniya ta tashi. Yadda ba sa son mu, ba ma son su. Ita ce yadda ba za su yi mana fatan alheri ba, ba ma musu. Amma ba zai sa mu ƙetare doka ta shari'a ba. In ba yaudarar kai da ahli sunna suke yi ba, ta yaya za a yi mutum biyu su musulunta a hannun Annabi Muhammad? Mutum na farko da ya fito waje Annabi zai fara da'awa duk duniya a waje, shi ya fara karɓar addinin Musulunci, shine sai na Abubakar. Galibin khulafa ko al'ashara al-mubashsharuna bil janna da suka musulunta fa, a hannun Sayyidina Abubakar suka musulunta ba. Duk shi ya kira su zuwa ga addini. Mutanen nan suka zauna da Annabi shekara 13, aka yi hijira tare da su, suka baro Makka suka taho Madina. Annabi ya rasu, ɗaya khalifanci shekara 2, ɗaya khalifanci shekara wajen 10. Suka samu alfarma rufe su a kabari, ga Annabi, ga Abubakar a bayan shiga Umar. Amma in shi ba su yadda waɗannan mutanen mutanen kirki ba ne. Dan Allah, wani addini, wace sunna za ka yi wanda za ka fi Abubakar da Umar imani da nagartar da ɗan Shi'a zai dawo kai yana kallon ka mutumin kirki? Eh, wani ya ce mama Umar ɗan luwaɗi, eh, maganganun banza. Na rantse maka da Allah, in dai wannan Shi'a Imamiyya Isne a Shari'a Jafariya da ake a Najeriya, wacce aka ɗauko tallata daga Iran, billahi allazi la ilaha illa, babu wani ɗan Shi'an da wannan ba shi ba ne kallon da suke Abubakar da Umar. Da yaushe zan yaudare kaina wanda wannan shine kallon da yake wa Abubakar da Umar? Kai kana ganin yaushe zan yaudari ni wai akwai ran da yake gani na ne musulmin kirki ne? Shi yasa ai cikin abin da muka faɗa maka ce Isma'ila Haniya yana shugaban Hamas, amma ka gayyace ya je Iran, kuma a Iran aka kashe shi a daidai lokacin da ake faɗa tsakanin Falastinawan da Yahudawa, amma bai mutu a Gaza ba. Iran ta gayyace shi ya je can, amma Ismaila Haniya a Iran ya mutu, ba a Gaza ya mutu ba, kuma shine shugaban Hamas. So da yawan mutane suna ruɗuwa, suna yaudaruwa da wasu abubuwa na kuma natijar dama da ake so a kai zuwa gare ta, a tallata wa musulmi duk duniya babu wata ƙasa jaruma gwarzuwa da take iya gaba da gaba da Isra'ila sai wa? Sai Iran. Daga nan wannan sai ba da dama a ɗibi kafar wawaye sai siwa. Shine wani ya turo mu magana da zafi, na ce to tunda Allah ya sa ka ci gaba, ka gano wata aƙida da wannan aƙida tana kallon Abubakar mutumin banza, Umar mutumin banza, amma kana ganin su ne mutanen kirki, ka je ka bi su, Allah ya ba da sa'a. Mu dai muna nan, yawwa, muna nan, shikenan. Da kuma za mu ci gaba da bayani. Yanzu akwai wani ɗan Misra ana ce masa Abdullahi Sharif, ɗin Ikhwan ne. Ya ji ya ɗauko hadisin law kana al-imanu bis surayya, inda ce imani zai kai ƙololuwar tauraron Surayya, da kuma hadisin da ya zo cikin Bukhari kitabut tafsir, da hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmizi, hadisin ƙarƙashin wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. A nan Najeriya na ji wani ɗan Shi'a ya ɗauko wannan hadisin ya yi bayani cewa wai dama tuntuni Annabi ya yi bayanin Iran a matsayin wai su ne mutanen da za su kare addini a duniya lokacin da addini ya lalace. Amma ba kuma kakkamanta, wanda aka ce za su kare addini fa kuma suna ganin abokan Annabi da suke kwanta da shi a kabari mutanen banza ne fa. Amma kuma wai su ne za su kare wa? Su za su kare addini. To wannan ina nan da halka da zan yi, sai na saka muryarsa kowa ya ji, sannan sai in yi raddinta, raddi na karatu.
Da izinin Allah za mu. Kuma cikin 'yan kwanakin nan wannan matsalan Ashuran za mu zo za mu tattauna ta ta hanyoyin da muka saba yin program. Za a buɗe waya, za a kira. Akan wannan matsalar musulman duniya suka kasu gida uku. Eh, Ashura idan ta zo 10 ga wata, akwai masu baƙin ciki, ko sai mutum ya ce maka wai dole baƙin ciki, ai Annabi ma lokacin da kaza kaza ya faru sai da ya kuka. Amma dai Annabi da ya kuka, da ya bada labarin abi ware ranar bata musamman a matsayin ranar baƙin ciki ko? Da akwai wani ɗan adam a duniya da ya halatta a ware ranar baƙin ciki akan mutuwarsa, na rantsi da Allah babu wanda ya cancanta a yi wannan kamar Annabi Muhammad. Inda wallahi bala'in alkiyama ne kaɗai ya fi ranar da Annabi ya koma zuwa ga Allah. Yasa manzo Allah ya ce in kana musulmi ko musifa ta afka maka, to ka tuna ranar da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Tun daga ran da mamakka ta kawo ka hakka bar duniya, duk masifar da zaka ci karo da ita kana mutum, wallahi bata kai musifar ran da Annabi ya koma zuwa ga Allah ba. Ko to sai a fara daga can. Masu kuma yin wannan galibi su ne kuma suka ware ranar murna da haihuwa Annabi, tare da mutuwar Annabi musifa ce ga al'ummar musulmi, amma ba su ware ranar baƙin cikin mutuwa akan wa ba? Akan Annabi. To da ya halatta a ware haka, za mu fara tun daga kan ma'aiki za a fara. To kuma ba nan ba, zai zama sunna ne ga duk wanda aka kashe a musulunci sai mun mai yawa. Kafin a kashe al-Imam Husaini, sai na Umar aka fara kashewa a masallaci ɗakin Allah. Aka zo shi kaga Hamza ai sa iya cewa amma araka ne a filin yaƙi ne ko? Eh, aka zo aka kashe Sayyidina Usman a gida, ba abin da yasa muke cewa idan kisan al-Imam Husaini zalunci ne, to kisan Sayyidina Usman qiyasul aula. Dan shi wasu mutane suka gayyace shi suka ce je, suka munafunce shi, aka amfani da su aka kashe shi. Kuma Sayyidina Usman yana shugaban musulmin duk duniya. Har gida aka zo aka samu yana karatun Qur'ani da azumi a bakin shi aka yanka shi. Da wanda ya fita da wanda aka sama gida aka kashe, waye mun babu aula a ce an zalunce shi? Duka zalunci ne, amma in za a yi qiyasul aula, to zaluncin da aka yi wa Sayyidina Usman min babu aula akan zaluncin da aka yi wa Sayyidina Husaini. Ko kaga daga nan Sayyidina Ali shi ma kashe shi aka, sai a ware ranar bakin cikin mutuwar Sayyidina Ali. To daga nan an gangaro har Malam Jafar da su Malam Albani duk sai an ware ranar bakin cikin mutuwarsu. Ko kuwa tunda ya kashe su aka yi ku, to kuwa ma sai a ware mai ranar a'a. Idan musiba ta afko maka kana musulmi, abinda Allah ya saka shine istirja'i, inna lillahi wa inna. To wannan musiba ce. To musulmi ko masu jinginuwa zuwa ga musulunci an kasu gida uku: ranar bakin ciki da masu cika ciki. Yawwa, wayannan duk hadisan da suka zo ana ta maganan cika ciki da ɗinke-ɗinke da duk ake yi da duk ba daidai ba ne. To da masu farin ciki a wannan munasabar a cikin watan Al-Muharram da masu baƙin ciki duka ba sa tare da karantawar manzon Allah. Suwaye ke tare da karantawar Annabi? Wanda suke yin azumi 9 ga wata da 10 ga wata. Shi Annabi. Don kana so ka zama musulmin kirki tare da manzon Allah, iya abinda Annabi a waɗannan kwanakin sun riske shi yana duniya, ba abinda wasu suka yi ba bayan Annabi ya bar duniya, bai ma san abin ba, bai da alaka da abu. Wannan shine. Saboda haka wanda ya samu dama gobe 8 ga wata ku? Eh? Okay, gobe ku? 9 ga wata ne? Ba 7 ba ne? Kun tabbatar? To shikenan, tunda an tabbatar yake da to bari mu karasa ko mun karasa. To wannan shine abin da kissa take nuna. To me dalilin da yasa na faɗa da wannan bayanin ƙarƙashin wa qala alladhina utul ilma, wanda Allah ya ba su ilimi sanda wannan rudin ya taso ba su rude ba, cewa suka yi wailakum kaito thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, amma wa ma yulqaha, ba wanda zai iya haɗuwa da wannan hakurin sai sakamakon sai yayi haƙuri. To haka matsala za ta taso, ka tsaya jahilai su ta zagi, ka rabu da su.
Yanzu lokacin da muka taso a nan gurin da wasu gurare muna faɗa ma mutane cewa wannan rigimar da ta taɓu yankin nan, yaƙi ba zai magance ta ba, sai dai a zauna a tattauna, shi zai sa a samu mafita. Wani ma ɗan iska zaune gari banza bai san abin da ke tafiya ba, sai ya kalla sai ce wai yana ba da shawara wai ni ma jami'an tsaro ya kamata wai su bincike ni, saboda kawai mahaukaci ne, wawa ne, bai ma san wani hali ƙasar take tafiya a ciki ba. Don kai baka san gudunmawar da muke ba ƙasar ba don ta zauna lafiya, su jami'an tsaron sun sani. To kuma su kake cewa wai su binciki wani? Eh, to haka fa muka zo. To yanzu ɗazun nan duk wanda yake bibiyar shafukanmu ya ga wasu manyan mutane daga yankin Birnin Gwari, su ina ne, su ina ne. Matsala ce aka so a samu su, ko da na zo kawai na samu sun zo sun cika min gida, saboda akwai ɗaya a cikinsu ya faɗa min cewa lokacin da yake riƙe da muƙami na gwamnati, kusan duk in zai shiga yankin ya fito sai ya kashe kuɗi akan jami'an tsaron da ke mai rakiya sama da 300,000. Wani ya ce banda motar civil defense da yake shiga, akwai mutum huɗu tare da shi, ga jami'an tsaro a gaba, ga shi a baya, amma haka yake shiga hankalinsa ba a kwance ba. Duk muka zo muka yi aikin da mutane suka dawo suna bin hanyar nan ko ƙarfe nawa na dare ne, ba su da damuwa. Da wai kuma al'ummar da ka tashi aka yi mata irin wannan aikin, kai ka sai da ranka a cikinta ne fa za a samu wani yana iya ɗura maka zagi, yana cewa yana ganin kai ma ɗan ta'adda ne, wai ya kamata a bincike ka. Ba cikin shawarwarin da muke bayarwa ba ne daga sanda aka fara jefa bom a Tudun Biri da muke ba da shawara, ba an sake jajjefa bama a wasu gurin ba, an ce an yi kurakurai. Daga sanda muka ba da shawara, mutum yana zaune, shi ba jami'in tsaro ba, babansa ba jami'in tsaro ba, bai da wa jami'in tsaro, bai da ƙani jami'in tsaro, sai kuma ya ce sai an yaƙi. In so kake yi, zuwa za ka yi ka shiga. Eh, nan fa Air Force Base ba muka jifa. Na ce lokacin da mamata ta kwanta rashin lafiyar nan, ga jami'an tsaro suna faɗa mana kafin mu fara wannan engagement ɗin, duk ranar duniya sai an kawo jami'in tsaro daga 10, 15, 20 wanda aka musu ambush a hanyar nan, daga wanda suka ji rauni sai wanda aka kashe. Amma daga lokacin da muka fara wannan engagement ɗin, yanzu in kaga an kawo jami'in tsaro, malaria yake fama da shi ko wani abu. Da mu da muka tashi muka ceci rayukan mutane, da wanda suke insisting sai an yaƙi, kullum hallaka rayukan mutane suke. Dan Allah, waye ya kawo ma al'umma solution? Amma haka mutane za su zo su ta zagin ka, su ci suna ba da sha. To in ka ce za ka biye ma zagin wa'annan wawayen, to ba abin da za a yi. To kuma wannan zagin ne da yawa malamai suke jin tsoro, suna kallon abu sun san ba daidai yake tafiya ba, amma jin cewa kar su fito a zage su, shikenan wai ba za su yi ba. Yanzu ba gashi kana ganin guguwa ta fara tasowa wai da sunan za a yi canjin jam'iyyu. Mutanen fa da suka cuce ku shekara 8 da ta wuce, shekara 10 sha wani abu, su ne fa a yanzu bukatunsu ba su biya ba. Eh, su ne suka sake canja wani uniform ɗin, suka sake canja wani jersey ɗin, suka ɓulla wani guri, za su bullo da wani sabon team ɗin da wata sabuwar jersey su dawo. To kuma mutane in ka faɗa musu, saboda yanzu kawai sun riga sun ruɗe, suna ganin kai wanda yake kai. A shekarar da ta gabata, shekaran 2000 daga 11 zuwa 23, kafin a yi wannan 2015 ko kafin a zo a yi wannan zaɓen, shi ma mai malfa ba taron dangi aka yi ba, aka yi haɗaka aka kayar da shi. Da Allah, wanda suka yi haɗaka suka kayar da shi a lokacin da ƙasar take, da suka yi haɗaka suka kayar da shi suka karɓi gwamnati, gyara ƙasar suka yi su ma ko bala'i suka ƙara mata? Ku faɗi tsakaninku da Allah. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan masu taron gangamin da za su gama taron gangamin su karɓi gwamnati, sai kun ga bala'in da za su sake jefa ƙasar ya fi kuma bala'in da ake ciki yanzu. Ba shi ba ne abin da ake fama da shi kenan? Da amma yanzu saboda mutane sun ruɗe, in ka ce ma a tsaya a natsu a duba, da wani haka zai kunduma ma zagi, saboda kai sun ɗauki na saman shine wa shine matsalar, ba su ɗauki 'yan ƙasar ba, su ne a matsayin me, su ne a matsayin matsala.
Da ai taro a ƙwace mulki yana sa ƙasa ta canza, kowa ya zauna normal, an kau da matsalolin. Da suka yi wannan taron dangin a baya suka kawar da mai malfa, wani ya zo ta da duk matsalolin ƙasar sun ƙare. Ko da shi wancan ya zo ya samu galan ɗin kalanzir, lita kalanzir ₦50 ake sai da lita kalanzir a gidan mai. Eh? A lita ba. ₦50, kaga galan ɗaya kenan bai kai ₦500 ba. 250. Amma waɗanda aka yi taron dangi aka karɓe mulki a hannun Jonathan, wanda aka ba jagoranci shi da ya zo ya samu galan ɗin kalanzir ₦250, shi ne fa bai bar gwamnati ba a shekara 8 sai da galan ɗin kalanzir ya koma 5,000 da wani abu. To kuma yanzu irin wannan taron, wannan ruɗin yanzu aka sake ɗibowa, an yayo can, an yayo can, za a haɗu. To in ka faɗa mutane gaskiya irin wannan yanayin, yanzu wani sai ya zo ya ta zagi. To duk yadda za ka yi zagi, ka yi zagi, wallahi za mu faɗa abin da yake shine da daidai. In ba a ji ba, a ji a jiki. Wannan ita ce maganan gaskiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Dama mun haɗa sallah. Wa bihadal qadri kifaya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.